Labari ɗumi sa daga wajen naɗin sarautar sarkin waƙar Hausa, wato Rarara a Daura. A raɗin Allah, mutanen Daura sun fa yanke hukunci, sun ɗauki doka a hannu.
To nan bayan an gama jifa kenan. An yi jifa.
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Ya kamata a ce gwamnatin Katsina ta ɗau mataki akan sarkin Daura, don wallahi yana zubarwa da masarautar Daura mutunci gaba ɗaya wallahi. Wannan irin abu ne a ce sun samu Rara sai sun mai wayo sun ƙwace mai kuɗin shi. A ce 'yan kuɗin da Rara ma ya tara sai sun ƙwace sun mai naɗin sarauta, alhalin ya san cewa shi bai cancanta da wannan matsayin na sarkin waƙa ba. Gashi na 'yan garin ba sa so. Mu wallahi sarkin waƙa ɗaya muka sani kawai, Naziru sarkin waƙa. Banna shi ba wani sarkin waƙa. 'Yan garin ba sa so, sun ce ba sa so, mutane ba sa so. Ku kaɗai ku ce wa dole sai an baku sarkin waƙa. Haka kwanaki wani bawan Allah ya damfare shi, ya bashi takardar tsire a matsayin wai an mai dakta. Dakta ko dafta. To wallahi tallahi ya kamata ji gwamnati ta bibiyi lamarin, a tausayawa ban Allah, na ƙyale shi haka ya huta, a daina ƙwace mai kuɗi ana mai wayo. Haba dan Allah, kowa baya so, kowa baya so, amma shi sai tura kai yake wai baya dafta da aka mai da an shi kuɗin shi, wai yanzu wai sarki aka mai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, ni ban taɓa ganin sarauta da mutane ba sa so ba irin wannan. 'Yan Daura ma su suke samu ashana suna kunna wa bana wuta, ba wanda yake sa.
Masu kallo, ku biyo ni ku ga yadda ta kaya, yadda aka yi ba ta kashi a garin Daura wurin naɗin sarautar Rara. Rara nan banan shi ne da gwamna lokacin da nake wucewa, ga 'yan daba muka ji ana harbi da waye, an rufe hanyar gidan sarki, ba mai iya zuwa. Na ce kai, a'a, bari in tsaya kar su mun kwacen waya a nan. Na ci gaba da muku bidiyo, za ku gani duka 'yan jagaliya ne da goransu, kuna gani da adda suke wucewa. Can wasu suna ihu ba sa yi, ba sa yi, wai ina yake ne su kaddamar masa, sun yi alawade. Ga yadda suke tara wannan mota suna leƙa su ga wane ne a ciki. Suka ga dai wannan ba Rarara ba ne, sun ga numban presidency suka wuce. Can bayan gari kuma sai ga wasu ɗaiɗaikun mutane a kan dawaki, ba ma kan giwa ba fa, kun gansu nan, ba ma a wurin da ake naɗin sarautan ba, an hana su hanyar shiga wurin saboda gwamna na wuri. Ga 'yan jagaliya sun yawa da 'yan gari suna nuna rashin jin daɗin su na wannan naɗi. Jim kaɗan abu da ya lafa na dawo nan inda kuke gani, inda na haska muku wannan bana ce wanda take ɗauke da hoton sarki da Rarara da gwamna. Ga ta nan ma an cire ta gaba ɗayanta, banan ma babu ita kwata-kwata, an cire ta, ba a bar komai ba sai ba bana ta mai girma gwamna, kamar yadda kuke gani, Dr. Umar Radda, ita kaɗai aka bari a hanyar gidan sarki. Ga ta nan ina nuna muku, ta Rarara an cire ta. Na ce abokina mu je ga zuwa fadar mai girma mai martaba sarkin Daura, fadar ƙasar Hausa. Gashi nan Daura ta Abdu tushen Hausa. Muna kan zuwa sai muke jin ihun yara irin ba sa yi, ba sa yi, sun yi alawadai, ya ci mutuncin Baba Buhari, Allah ji kan Buhari, ba sa yi, ba sa yi. Gashi nan dai kuna gani, yara ne wannan almajirai suka taru, irin naɗi ƙasƙantacce da bamu taɓa ganin irin wannan naɗin ba. Da sai dai ka ga manyan mutane, dignitaries, ana kiɗi, ana jin waƙa, ana jin daɗi, amma yanzu ba abin da kake gani. Ku kalli titin nan, duwatsu ne. Da ƙyar ya sha lokacin da nake jin harbin nan, naga 'yan daba na kasa fiddo waya, ashe harbi ne ake, irin dogarai ɗin nan su ba da tsoro. Kalli duwatsu ne nan gaba ɗaya wallahi. Bari ma in sauke glass ku gani, saboda ku kalli clear view. Kun gansu nan, wallahi duwatsu ne live. Ga fadar mai martaba sarkin Daura nan, ni ga ne ba jiyau ba. Ga duwatsu nan, ga 'yan sanda. Hanyar da za ka shiga cikin garin Daura ma babu, sai dai ka dawo ka bi ta kan main road, Kano Road. Haka nan muka sa kan motar mu muka juya. Kun ga duwatsun, gashi nan muna kan juya, ga su nan, duk wanda ya je sai dai ya juyo. Ga duwatsu nan ko ina, suna jifa, suna nuna ɓacin ransu. Mutanen Daura suna cewa sun yi alawade da wannan naɗin, bai cancanta ba, ba sa son shi, ba za su yi mubaya'a ga naɗin nan ba, kuma ba zai ƙara zuwa ƙasar Daura ba yin hawa ko wani abu, sai sun jife shi. Ku kalli duwatsu fa, gashi nan. Na sauke glass a hanya ta ta koma saboda ku gansu. Kun gansu nan, duwatsu aka jife shi. Kai, ƙarshe za mu koma fa, 'yan jagaliyan nan da ake kawa fa, su kansu fa sun tsere, sun arce a nakare, sai nan bayan gari suka zo suke jira ya za a yi su hau mota su koma.
To.
Fa yau wasu daga cikin 'yan garin Daura biske suna yage bana da kuma sticker na ɗin sarautar da aka yi wa Dauda Kahutu Rarara a garin Daura yau ɗin nan. Kai ba raɗewa kaɗai suka tsaya ba, har da jefe-jefe. Wal wanda ba sani ba, yau aka yi ɗin sarautar Dauda Kahutu Rarara a matsayin sarkin mawaƙar ƙasar Hausa a yayin da masarautar Daura ta naɗa shi. Kuma magana ta gaskiya, gagarumin taro aka yi, manya-manyan mutane har da su Barau Jibrin, su Ali Nuhu ne, ina nufin Sarki Ali Nuhu, manya-manyan mutane sun halarci wannan naɗin sarauta. Kafin na ci gaba da bayani, Dauda Kahutu Rarara, ina taya ka murna, Allah subhanahu ta'ala ya taya riko a wannan sarauta da ka samu. Babbar tambayar da kowa yake shine, me zafi? Akan me suka yi wannan yage-yagen? Me dalilin wannan jifan? Akwai dalilai da dama, amma bincike na ya ga mu wasu dalilai kamar haka. Na farko, akwai wasu masoya Baba Buhari fa da har yanzu ba su kira a zuciyarsu ba. Biyo bayan yadda ya bi Baba Buhari sanda yana shugaban kasa, amma da Baba Buhari ya sauka da kan mulki fa ya fito ya magana ke cewa Baba Buhari ne ya gargaza Najeriya. Sannan buku da ƙari, wasu mutanen ba su daɗi ba, musamman 'yan garin Daura, ganin yadda Rarara ya maganu a ban Baba Buhari kuma sarkin Daura ya ɗauki sarauta ya bashi. A binciken da ne ya ƙara tabbatar mana cewa fa akwai 'yan Dauran da yawa da ke ganin da cewa fa bai kamata sarkin Daura ya ɗauki wannan sarauta ya ba Rarara ba. Kuma magana ta gaskiya, akwai mutane da yawa fa suke bin bayan naɗin sarautar nan da aka yi wa Rarara, kuma kamar da na gaya muku, an yi gagarumin taro, mutane da yawa sun halarci wannan taro. Kuma suna ganin da cewa fa Rarara ya cancanci a bashi wannan sarauta. Da haka duk wanda baya bin bayan sarautar Rarara fa mahasadi ne, dan hasada ne, kuma babu yadda su da Rarara. Da aka ɓangaren mawaƙan Najeriya, wasu mutane suna ganin cewa fa wannan sarauta da aka ba Rarara fa ta Naziru sarkin waƙa ce, domin duk wanda ya san Naziru fa sai haɗa sunan shi da sarkin waƙa, abin da aka san shi da shi kenan. Ko masarautar Daura ta ɗauki sarautar sarkin waƙa ta ba Rarara domin an san da cewa akwai dabi tsakanin Rarara da Naziru, kamar suna so su ƙara zuba wutar kalanzir ne ko fetur za a ce. To ma da me ra'ayinku? Ma haɗe akwai session. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana kwanciyar hankali, zaman lafiya a Najeriya. Allah sa mu dace.
Bambancin da ke tsakanin sarautar Naziru sarkin waƙa da kuma Dr. Rarara sarkin waƙar ƙasar Hausa. Za mu yi duba akan waɗannan mutane guda biyu. Shin kafin mu zo mu bambanta muku su, za mu so mu yi muku bayani akan kaɗan daga cikin tarihinsu domin mu iya yanke hukunci daidai gwargwado. Wane ne Naziru sarkin waƙa? Naziru M. Ahmad shi ne asalin sunansa, wanda aka fi sani da Naziru sarkin waƙa, fitaccen mawaƙin Hausa ne kuma mawaƙi daga Kano. An yi masa laƙabi da sarkin waƙan sarkin Kano, babban mawaƙin sarkin Kano, saboda katsalandan da ke tsakaninsa da masarautar Kano da kuma rawar da yake takawa wajen kiyaye al'adun Hausawa ta hanyar waƙa. Waƙar Naziru galibi tana tattare da al'ada, sarauta, al'adu da ɗabi'un Musulunci. A tsawon shekarun da suka gabata ya gina ƙarfin wurare magoya baya a faɗin ƙasa a arewacin Najeriya da ma ƙasashen waje a harshen Hausa. Ayyukansa da abubuwan da suka faru na sarauta da bukukuwan shiri suna sannan kuma da ƙimar ƙima. Wane ne kuma Dauda Kahutu Rarara? Dauda Kahutu Rarara, wanda aka fi sani da Rarara, mawaƙin yabo ne na siyasance kuma hamshaƙin ɗan jarida haifaffen ƙauyen Kahuta a jihar Katsina. Rarara ya yi fice a faɗin ƙasar nan a zaɓukan shekara ta 2025 da zuwa shekara ta 2029 a Najeriya, a lokacin da ya zama muryar yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC ta hanyar waƙoƙinsa na yabo na Hausa. Ana kallon Rarara a matsayin mai tasiri a siyasance kuma mai nishaɗantarwa. Yana gudanar da kafofin watsa labarai da kuma kamfanin samarwa, kuma yana da zurfin ciki na cikin siyasa da kuma samar da kiɗa da kuma abubuwan nishaɗantarwa. A fafatawar da 'yan ƙato da gora suka yi a Arewa, Naziru da Rarara sun sassaƙa filaye na musamman a masana'antar waƙoƙin Hausa. Yayin da Naziru ke jagoranta al'adu da sarauta, Rarara yana da tsayi a cikin dukiya da tasirin siyasa. Yana zuwa shekara ta 2025, Rarara ya fi kowa arziki, ya fi kowa alaƙa da siyasa, kuma yana bayar da umarni ga hauhawar kasuwanci, amma dukkansu sun kasance ginshiƙin waƙoƙin Hausa da kuma alfaharin arewacin Najeriya. Mutane da yawa suna ta cece-kuce akan wannan mukami na sarauta guda biyu. Ga yadda aka fahimci lamarin, bara yanzu zan yi muku bayani dalla-dalla. Shi Naziru sarkin waƙa sarkin Kano ne, wato Sarki Muhammadu Sanusi Lamido Sanusi. Sarautarsa tana ƙarƙashin Sarki Sanusi, shi ne sarkin waƙarsa. Duk wata waƙa da za ka yi wa Sarki Sanusi tana ƙarƙashin ofishin Naziru a hukumance. Shi kuma Rarara, masarautar Daura Ta bashi wannan matsayi ne a matsayin gama gari na ƙasar Hausa. Ba iya wata kamanceceniya ƙasa ba. A'a, ƙasar Hausa suka ce duk inda ake jin Hausa kenan. Da yake Daura babban masarauta ce, da yake Daura babban masarauta ce, kuma tana da tarihi a ƙasar Hausa. Ina ga wannan ne dalilin da ya sa suka bayar da wannan sarauta kai tsaye. Wannan fahimtaccen abu ne wanda mutane da dama ba su sani ba. Shin wannan abun me za ku ce dangane da wannan bambancin?
Malam, ga ka mota za ka tafiya.
Zan je Daura wurin Rarara, waliyin Allah, shugaban mawaƙan duk duniya. Zan je masa manna, nake ƙaunata in san ni ma ina ƙaunarsa.
Ya mala.
Zan je mu ido biyu da shi, mu taɓa ido biyu da shi ba sai yawan Allah ya haɗa.
Ya mala.
Allah ya rarrake masa wahala.
Allah, wannan sarautar da za a bayar, Allah.
Allah ya inganta ta. Allah sa in ya karɓa lafiya ya gama lafiya.
Amin ya Allah.
Yawwa, wannan shi ne bayani.
Yawwa.
Yawwa, in ci buredi.
Sai ka ci biredi.